Sauti na uku, tarihin Annabi da yake zo muku daga cibiyar Matahidar Center for Islamic Propagation. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muna bayani kan sifofin Annabi da aka gurɓata a cikin littafin tarihi da na ruwayan musulmi. Za mu ɗaura a kai muna cewa sannan aka jingina Annabi cewa yana da shaiɗan da yake zo masa kamar sauran mutane, kuma wani lokaci ma yana zo masa a surar Jibril, wal iyazu billah. Amma wai Allah ya taimake shi sai ya musulunta, kuma wai shaiɗaninsa shine fiyayyen shaiɗanu. Kashful Astar an Masnad al-Bazzar, juzi na 3, shafi na 146. Mushkilul Athar, juzi na 1, shafi na 30. Al-Mawahibul Ladunniya, juz'i na 1, shafi na 202. Al-Mu'jam as-Sagir, juz'i na 1, shafi na 71. Majma'uz Zawaid, juz'i na 8, shafi na 269. Da Al-Huda ila Dinil Mustafa da Hayatus Sahaba, juz'i na 2, shafi na 712. Nakaltowa daga Muslim bin al-Hajjaj, Sahihin Muslim, shi ma daga nan ya nakalto. Haka nan muna iya duba cewa shaidaninsa shine fiyayen shaidanu a Al-La'ali al-Masnu'a, juz'i na 1, shafi na 360. Sannan aka jingina masa shan nabiz da fadih. Fadih rubabben ruwa da ake tatsowa daga inabi sai ya zama giya, wal iyad billah. Nabiz shine giyar dabino, saboda sarakuna sun kasance daga cikin halifofin musulmi da sukan sha su bugu kenan, sai aka jingina Annabi wannan, kada aibin ya zama na sarki shi kadai, wal iyaz billah. A wata ruwaya ma duba maga Musnad Abi Ya'la, juz'i na 4, shafi na 418, Musnad Ahmad, juz'i na 2, shafi na 106, Taratib al-Idariya, juz'i na 1, shafi na 102, wanda ya karbo daga Muslim shi ma, sai Muslim juz'i na 6, shafi na 105, Sunan Nasa'i juz'i na 8, shafi na 333, Ibn Majah juz'i na 2, shafi na 1126, Sunan Abi Dawud juz'i na 2, shafi na 213, Majma'u Zawaid, Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, Al-Bidaya wan Nihaya na Ibn Kathir, Taysir al-Wusul da makamancin su da suka rawaito wannan abu. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Wa kaunuhu ahaqqu bishakki min Ibrahim, hakanan ma shi yafi Ibrahim cancanta yi shakku. Na hannu ahaqqu bishakki min Ibrahim, mu muka fi Ibrahim cancanta mai shakku, alaihi assalam. Alaihi salam. Sahih Buhari juz'i na 3, shafi na 71, Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na shafi na 326, Sunan Ibn Majah juz'i na 2, shafi na 1335, Tawil Mukhtalaf al-Hadis shafi na 96 bakwai, Sahih Muslim juz'i na 7, shafi na 98. Sannan rawaito cewar ma bai ma san wanne ne daren da Lailatul Qadar take ba, yana gajiyawa ya ambatanta ga mutane, har ma ya ce ku neme ta a goman ƙarshe na Ramadan almi albarka. Duba littafai kamar Kashful Astar daga Masnad al-Bazzar, an Masnad al-Bazzar, juz'i na 1, shafi na 485, Majma' Zawaid juz'i na 3, shafi na 176 da 175, juz'i na 7, shafi na 348. Ku neme ta a goman ƙarshe. Da shi ba zai ayyana wa musulmi ba, sai ce su nema a goman ƙarshe. Yana daga cikin wani musiba da bala'i da aka jingina a cikin tarihin Annabi cewa bai har da ce Suratul Rum da kyau ba sosai, wal iyaz billah. Mu duba mu ga abin da ya zo a cikin Addurul Mansur kan wannan matsala, juz'i na 5, shafi na 150, daga Ibn Abi Shaiba da Ahmad da bin Qani da ya rawaito, da Manahil Irfan juz'i na 1, shafi na 360, ya nakalto shi ma daga Buhari da Muslim kan wannan matsala game da duba ma har mance wasu ayoyi da ya zo a cikin Kanzul Ummal juz'i na 1, shafi na 538, kan cewa ya mance wasu ayoyi, wal iyaz billah.
A yanzu idan aka ce Jibril zai zo masa amma shaidan ne, ko shaidan zai zo a surar Jibril, ko zai mance wasu ayoyi, don Allah ina tambaye ku al'ummar musulmi, ya rage Qur'ani kuma? Ya ce to nan ba a sani ba lokacin shaidan ya zo da surar Jibril ya gaya masa ya ɗauka Jibril ya rubuta ko kuwa a'a, wannan aya ya manta ta ba haka take ba ko kuwa, ko kuma aya nawa ya bari ya rage. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Har ila yau wata sifa da suka jingina annabi, wai yana mantawa, yana yayi janaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Duba a masdar daga ciki al-mu'jam sagir juz'i na 2 shafi na 16 da juz'i na 1 shafi na 130, har ma za ka ga a nan ya mance da wasu sunaye. Kuma a hakan ne fa za mu ga duk da irin wannan da abubuwa da yawa ana jingina su ga annabi, a lokaci guda kuma ana tsarkake littattafan da suka rubuta masa wannan tsarkakewa mai tsanani, ta yadda aka fifita mutuncin wayannan littattafai akan mutuncin annabi. Kwanan nake gaya wani wata shaidana da ta taso daga wasu addinai daban-daban da malaman wasu addinai daban-daban wanda ya shahara da harshen Larabci. An fara shi da Turanci, ban sani ba da Ingilishi, amma nake cewa da su ba mu sani ba ran da ta zo da Ingilishi ta kuma zo da Hausa ya za a yi. Sai nan wanda na yi wa bayani kan wannan sai ya bugo mun ya ce ai malam an samu musiba ta faru, gashi a cikin wani group na wani fasto yana kawo irin wa'annan abubuwan da na ce ana yi. Ya ce kuma a cikin group ɗin lokacin da ya ce ai kuskure ne wa'annan musulman suka yi, annabi ba haka yake ba, ya ce farkon wanda suka soke shin su ne musulman, suka nuna tsarkin littattafan ya fi tsarkin annabi, wal iyazu billah. Ya ce da musulmin suka haura, har ma wasu na neman sukan su ce ai daga gani dan shi'a ne, wato dan shi'a shine yake kawai fifita annabi akan wa'annan littattafai, yake tsarkake annabi akan wa'annan littattafai. Madalla da shi an ce da 'yan shi'a wanda su suka fifita annabi akan duk wani shirme da aka jingina masa a cikin littattafan al'ummar musulmi. Madalla da kai dan shi'a da kai yadda da koyarwa Ahlul Bait da ta tsarkake annabi daga wannan shirme da shirbici da jifa'i da aka yi annabin rahama sallallahu alaihi wa a cikin littattafan wannan al'umma tasa, wacce bata san shi bata kuma kiyaye amanarsa ba, bata kuma kimanta shi ba, bata darjanta shi ba kamar yadda Allah ya nema, ta rubuta masa munanan abubuwa. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.